Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin dukkan halitta baki ɗaya. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a sabon shirin Dandalin Matasa. Shiri ne da yake zo muku kai tsaye ta akwatin talabijin ɗinku daga wannan tasha taku ta Africa TV 3, wanda ni jagoran shirin na kan jagoranci gabatarwa, Hussein Bashir Ahmad. Kamar yadda kuka sani, shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake yin duba ya kuma yi nazari akan al'amuran da suka shafi rayuwar matasa, matsaloli da kuma hanyoyin magance matsalolin da kuma shawarwari da dukkan abin da ya ƙunshi rayuwar matasa maza da mata. To a wannan makon, cikin aron Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna tafi da wasu matasan da za mu kasance da su a cikin wannan shiri. Maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shiri shine ɓangaranci da kuma ƙabilanci da matasa suke yawan amfani da shi ko kuma suke nuna ma junansu a halin rayuwa ta yau da kullum. Ya matsalar ɓangaranci take a yankunanku? Ya kuma matasa suka rungumi matsalar ƙabilanci a yankunanku? Muna so ku aiko mana da takaitaccen saƙo na karta kwana ko kuma a shafinmu na tafka sada muhawara da sada zumunta da tafka muhawara, wato Facebook kenan, ku aiko mana da takaitaccen ra'ayi akan wannan maudu'in. Sannan kuma kada a manta, za a iya bayyana suna da kuma adireshi ga wanda ya shigo. Sannan za mu buɗe muku lambar wayar da za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Amma kafin nan, za mu kasance tare da baƙinmu a nan ɗakin gabatar da shiri. Ina tare da Abdulrahman Sani na Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Afirka da muke tare da shi. Barista, muna maka barka da shigowa.
Barka da zuwa cikin wannan shiri.
Bayan Abdulrahman Sani, muna tare da Mustapha Muhammad, shi ma dai daga Jami'ar Ƙasa da Ƙasa ta Afirka, ita ma tsangayar koyon shari'a da dokoki. Malam Mustapha, barka da shigowa. Yauwa, to masu kallon mu, waɗannan kenan baƙin da za mu kasance tare da su a cikin wannan shiri na Dandalin Matasa. Don haka ku kasance kuma ku biyo mu, ku baza kunnuwanku domin mu ji ainihin abun da halin da matasa suke ciki da dalilan da suke jawo matashi yakan nuna wariya ko kuma ƙabilanci ko ma ɓangaranci a zamantakewar yau da kullum. Idan na fara da kai, Malam Abdulrahman, ka ji maudu'in da za mu tattauna yau, sannan kuma mun ga irin halin da rayuwar matasa take ta yau da kullum a cikin al'amuran yau da kullum. Za mu so mu duba wannan matsala. In fara da kai, ya kake kallo kuma ya kake nazari akan wannan matsala ta ɓangaranci ko wariya ko kuma ƙabilanci da matasa suke nuna ma junansu?
Na'am. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shi dai matsala na ɓangaren na wariya ko kuma ƙabilanci abu ne wanda yanzu ya zamanto ruwan dare a wannan rayuwa tamu da muke ciki. Kuma abu ne wanda yanzu ya kasance yana shi ne kusan musabbabin da ke jawo mana hayaniya ko kuma samun saɓani tsakanin al'umma. Saboda shi na farko za mu lura mu ga menene shi ƙabilanci tukuna. Muna cewa ƙabilanci shine ma'ana ina ganin cewa ƙabila na, in fifita ƙabila na akan wata ƙabila.
Na'am.
So a fifikon nan zan nuna ta ɓangaren ma'ana mun fi su shahara ne, mun fi su sanuwa ne cikin al'umma, ko kuma mun fi su ilimi ne, ko kuma mun fi su ma'ana
Ko an fi su ci gaba haka,
ci gaba. To sai in fifita al'umma ta akan wata al'umma. Wanda a zamantakewa na mutane haka bai kamata ba. Shi ma'ana ƙabila yana da kyau, amma ƙabilanci ne bai da kyau.
Bai da kyau, eh.
Na'am, tunda da Allah Subhanahu wa Ta'ala da kanshi shi ya halicce mu, kuma shi da kanshi ne rarraba mu ƙabila.
ya rarraba
Inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa Qur'ani, "Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum." Ma'ana Allah Subhanahu shi ya halicce ku daga abu ɗaya, ma'ana mace da namiji, kuma ma'ana ya sa ku ɓangare ɓangare daban-daban, Kuma ya sa kuma ana yarurruka daban-daban. Sai da ƙarshe saboda me? Da ta'arafu, saboda ma'ana kusan juna, ku yi sanantakeke a tsakaninku, wannan kabilan ta san wannan kabilan ta san wannan.
Sanayya haka.
Yawa, sai kuma daga baya ce ma inna akramakum, mafi fifiko daga cikin ku kuma wanda ya fi a wurin shi shine ma'ana atqakum, da fi ku tsoron Allah. To kenan za mu lura ma'ana asalin mu kenan daga abu ɗaya muka fito. To kenan nuna wani bambanci ko wani na bangaranci ko kuma na kabilanci to ba namu ba ne, saboda muka lura asalin mu dukan mu daga abu ɗaya muka fito.
To idan muka duba, barista, mu duba mu ga me yake jawo irin haka wannan kabilanci ko kuma wariyar ko kuma abubuwan da suke haddasa waɗannan matsalolin a zamantakewar matasa ta yau da kullum.
Na'am, a zamantakewar matasa na yau da kullum, wato abu na farko da da ke janyo shi wannan ɓangaren kabilanci, na farko muna iya cewa rashin karatu. Saboda yau inda na yi karatu na san ana ni wannan kabila, wannan kabila ta misali ana buƙata na a cikin wani al'umma. Kenan tunda ana buƙata na cikin al'umma, to wata kabila ma ana da buƙatar, saboda me? In muka haɗu duk abu ɗaya muke ma'ana ni ga makasudin da nake da shi a wannan kabila, kai ma kana da naka makasudin da kake. Kenan muka haɗu za mu ga cewa to ai duk me kowane ana da bukatan shi, saboda me? Muka lura da asalin mu tun farko abu ɗaya ne. Kenan me kowa yana ana da bukatun shi a cikin al'umma. So abu na farko da ke kawo shi ma'ana rashin karatu. Inda a ce na yi karatu, na san menene ita kabila karan kanta, to bai ma sa kabilanci a ciki, saboda kowane kabila akwai bukatun ta cikin al'umma.
To Allah ya sa mu dace. Idan na koma zuwa ga ɗaya bakon namu, duk da dai yau an yi gamdakatar an samu masana shari'a ko kuma masu nazari akan dokoki da shari'a. A Mustapha, ta ɓangaren ka, ka ji yadda Abdulrahman ya kora bayani akan kabilanci da kuma irin abubuwan ma da suke iya haddasa su a rayuwar matasa na yau da kullum. Da na so in duba in ga ko za ka zama alkalin mata ko za ka zama lauyan mata. To zan dai fara baka dama mu ji ta ɓangaren ka da kuma ra'ayinka, ya kake ganin wannan matsalar?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwarai da gaske magana da ya faɗa ni ma ina ganin kalmar shi ɗin duka daidai ne. Bayan haka kuma ina so in ɗan ba da haƙuri a masu jin mu da al'umman da suke gaba ɗaya Afirka da duniya gaba ɗaya. Ina ga na ari harcen ba nawa ba ne. Eh, ko da za su ji.
Ai saboda isar da sako ke.
Yawwa, saboda isar da sako ne. Yau zan ce na ari wannan harcen da zan yi magana da shi. Insha Allah ina son isar da sako kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa balliga anni walau aya.
Haka.
Ko da ɗaya ne ka isar, shine saƙon da ka isar. To alhamdulillah, barista yanzu a haka da yayi magana, maganan shi ɗin daidai ne, ya kawo ayoyi kuma ya kawo hujjoji. To hujja da ya kawo a ciki gashi aya ne wanda ya kawo da misali cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin aw untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. To hujjan da ya kawo hujja ne aya ya kawo, amma har yanzu ni ma zan so da yake hujjoji suna da yawa, rashe ne za a ce na bishiya. To zan fara dai abu ɗaya biyu ne ma nawa wadda na sani a ciki. A taƙaice a cewa
wato irin abin da ka sani, abubuwan da suke yawan haddasa rudani ko kuma suke haifar da waɗannan matsaltsalin a rayuwar yau da kullum.
Na'am. To matsaloli da ake samu a tsakanin matasa, kabilanci da wariyanci da kuma bambanci. Ina ji kalma uku ka baya.
Haka.
Kwarai da gaske. To na babba abin da zan fara faɗa, babban abin da shine kabilanci. To su biyun da wariya da bambancin, to duka a ƙarƙashin ƙabilanci ake samu.
Na'am.
To me hujja? Hujja shine na farko ƙabilanci. Me yake haddasa ƙabilanci a yanzu tsakaninmu da na 'yan uwanmu abokanai da ake tare? Yawa. Farko tarihi ya nuna a duniya cewa shi ƙabilanci an fara ta ne a arewacin duniya. To A'a, ba ta Najeriya ba.
ba, amma ba ta Najeriya ba. Yawa.
Eh, ba ta Najeriya ba. Ko ni ba zan so a ce ta Najeriya ba.
Yawa.
Eh, to haka ma dai zan ce to mun dan shiga maganan kabilanci, amma bari. To alhamdulillah, kabilanci an fara arewacin duniya. Farko ta inda aka fara shine kamar ɓangaren irin masarauta da irin wannan ƙauyuka da ake yawa, irin masarautu su suka fara irin wannan kabilanci a duniya.
To masarauta za su ce a'a, mu iya yankinmu muka sani, ba ruwanmu da mulkin wani na wani da kaza da kaza, karni na kaza, kowane karni ya shafi shekara 100. To za a haifi yara su tashi da irin kabilancin abin.
Wato kenan idan na fahimce kai Mustapha, a kusan dai tushen abin da yake haddasa waɗannan matsalolin da samar da su daga kusan iyaye ne ko kuma magabata.
Yauwa, daga kusan magabata ne, saboda magabata su ne masu
masu riƙe da mukaman gargajiya ko kuma waɗanda suke da ƙarancin wayewa ta zama.
Yauwa, wanda suke da ƙarancin wayewa. To ƙarancin wayewa, yadda Malam Barista ya faɗa, Malam Abdallah, Barista Abdallah yake magana, ya ce akwai rashin ilimi. To farko rashin ilimin hakan ne, bayan shi kuma ta inda aka samu asalin tushen abu. To an samu tushen abu mai musabbabin daga wajen masarauta na da, masu mulki na da, tsakanin wannan masarauta da wannan masarauta ba sa shi. Kaga inda ba mutane ba za a taɓa samun al'umma da za su na yin ƙabilanci.
Ko da kuwa ya kasance kabila ɗaya kenan.
Ko da ya kasance kabila ɗaya, dole ana iya samun in akwai wasu Yawwa, akwai wani bambanci da za a iya samu tsakanin wa'annan masarauta da kuma wa'ancan, saboda su.
Wani bambanci tsakani. To tunda muna maganar akan matasa ne maza da mata, zan so ka san Hausawa sun ce wai inda baki ya karkace na ake zubar da miyau.
Kwarai da gaske.
Zan so in ƙara karkatar da kai zuwa ɓangaren 'yan uwa mata, ko da Allah zai sa ka wakilce su kafin wasu su shigo ta wayar tarho, dan na san suna nan suna jira mu ba su dama. Ana amfani da mata ta ɓangaren isar da ire-iren waɗannan saƙonnin na nuna wariya ko bambanci ko ƙabilanci da makamantansu, kuma yakan yi tasiri wajen tarwatsa rayuwar zamantakewa ta yau da kullum, musamman tsakanin maza da mata. Me yasa kake ganin ake yawan amfani da mata kuma yakan yi tasiri a irin haka?
Na'am, to tasiri zan ce dai duk da ɓangaren matan ba mu gama kwarance abubuwa da basiransu a kansu ba.
A kansu ba? To zan da a gare ka bari in koma zuwa ga Abdurrahman. Kaga ya kaman yana so yau shi dai ba zai zama lauyan su matan ba. Kila yana tsoron za a abin da din shi.
Tabbas.
A ɓangaren dai zamantakewar matasa, idan muka duba a shekaru da dama da kuma irin yanzu, wannan matsala tana neman ta zama ruwan dare gama duniya, kuma tana neman gurɓata rayuwar jama'a da makamantansu ta ƙoƙarin naƙasa tattalin arziki da kuma kawar da mu'amala mai kyau tsakanin jama'a da sauransu da matasa suke yi na duba cewa wannan ba ɗan yanki na ba ne, wannan ba yare na ba ne, wannan ba jinsi na ba ne, ko kuma wannan ba kalata ba ne da makamantansu. Anan me yake jawo hakan, kuma menene sanadi babban musabbabin haifuwar waɗannan matsalolin?
A to da farko dai za mu duba mu ga su wannan kabilanci da ake ta kabilanci, yana yawa mutum ya taso a cikin iyalan shi ko ya taso a cikin gidansu. To fa shi duk yanda ya taso ya ga al'amura ana tafiyar da su, shi ma fa haka zai tafi a kansu. Ka taso kaga ana nuna wariyar launin fata ko kuma ana nuna kabilanci, to kai ma fa yanda ka taso haka za a tafi. Kamar yadda ka faɗa ka ce ana amfani da iyaye mata wurin cimma buri, wurin tabbatar kabilanci. To su iyaye mata iyaye ne wanda ma'ana suna da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. To duk lokacin da mai aka yi amfani da su wurin cimma buri, to ana kan samu nasara saboda muhimmancin da suke a cikin al'umma. To shi za ga ana amfani da su wurin mai duk wani abu muhimmanci da ake so a cimma buri a yi amfani da su, saboda me? Saboda ka taso kaga iyaye suna kan abu, to kai fa kawai da ka taso ka gani wannan abu ne mai kyau, kawai kai ma akan shi zaka daura ka ci gaba da yi. To duk wannan abubuwa abu ne wanda yake sa yake tasiri kuma yake ƙara mutane a riƙe wannan abu a gan shi kamar abu ne fa mai kyau. Saboda na taso na ga iyayena akai, to tabbas wannan abu ne mai kyau, yana da amfani, tunda mai sai kowa mai sai in tunda na samu ana yi, to ni ma ba ran rabu da shi ba, sai me in ci gaba da yin shi. Sai ga ni ma na taso na haifi yara, sai ga akan wannan abu da suka ina yi su ma su dora a ci gaba, sai ga abin yana ta hayayyafa, yana ta me tun nan ba
Za a ɗora Wato in na fahimce ka, ya fi tasiri akan mata kenan.
Yana da tasiri sosai matuƙa ƙwarai wanda ba tsammani kai akan
Musamman a matsayinsu na masu rauni haka, me yasa kake ganin ana amfani da tunaninsu ko kuma kwakwalensu wurin juyar da su su yi ƙoƙarin ko da sun kasance akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da waɗanda ake so su ɓata, me yasa ake amfani da 'yan mata Masu ƙananan shekaru a yanzu, tunda muna maganan matasa ne, ba irin ka ba haka.
Na'am. To tabbas mata ganin tasiri da suke da shi a cikin al'umma, ma'ana ganin tasowa da amfanuwa da ake da su a cikin al'umma, shi yasa na ga indai ana so a cimma buri a wani abu, a samu nasara akan shi, ake amfani da su. Ko da ko wannan macen bata kai wani munzali na mai ta girma ba, a'a, ana amfani da ita saboda ganin ma'ana girma da take da shi a cikin al'umma ko kuma gudunmawa da suke bayarwa cikin cigaban al'umma a cikin inda ake rayuwa. Saboda makani da aka ba su ko kuma wuri da aka ba su mai matukan girma haka, to ana ɗaukar da koda ko bata kai munzalin da mai tsohuwa ko kuma wanda za ta yi tunani, ana amfani da ita saboda ganin gurbi da aka bata ake amfani a wannan.
To Malam Mustapha, tun da duk da dai ɗazu ka zuƙe, ka ƙi yarda a haɗa ka da ofishin mata, kai musu alƙalanci ko kuma kai musu lauyanci. Mu koma zuwa ga 'yan uwanka jinsin ka maza.
To.
Abin da yake tasiri a tsakanin maza na wannan matsalar ta ɓangaranci ko wariya ko kuma ƙabilanci, za ka ga ni matashi ne, a ce ku rabu da shi, ko kuma bari ma a je a ƙwace abin da yake da shi, ko a karya abin da yake da shi, ko da makamantansu.
Na'am.
Ire-iren jama'a da suke amfani da matasa irin wannan, sannan da irin hanyoyin da ya kamata a ce matashi wanda aka ɓullo ma da wannan sigar, me ya kamata a ce ya yi?
Na'am. To dai alhamdulillah, har yanzu karo na biyu. To abin da zan ce matasa na yanzu, zan ɗan ba da misali
da kai.
Ko da ni, da kuma inda muke da zama. Asalin tushe akwai misali yanzu muna Borno State, ina Maiduguri, muna da ƙabilu iri-iri. A cikin Borno State za su kai kamar guda 18 ko 19. Muna da yarurruka da yawa. To nake iya ganin wasu irin abubuwan matsalan akwai ɗaya daga ciki bayan ilimi da na yi magana ɗazu ko da malam ya fara na yi nima. To har yanzu akwai matsala ɗaya bayan ilimin. Duk misali da na zo Sudan nan karatu, na ƙara samun wani irin basira. Basiran shine wanda yake zaune a gida da baya yawo da wanda kuma yake fita zai haɗu da wannan da wancan ya bambanta.
Ya bambanta. Wato idan na fahimce ka, akwai ƙarancin wayewa da yake damun matasanmu a yau.
Da yawa.
Shi ya sa waɗannan abubuwan suka yi yawa.
Kwarai da gaske. Da a ce za ka
To idan a ce matasa suna samun irin tarurruka na wayar da kai haka, kana ganin cewa waɗannan matsalolin za su iya kawuwa a tsakaninsu?
Wannan matsalolin da a ce akwai nan waye-waye da ake so, ana haɗayya ne, ana zuwa kasuwanci ƙasashe da wasu garuruka, na san babu shi.
Amma kana ganin cewa fita, yawan fitar ba zai iya jawo matsala ba? Ka ga cewa ka ga bambanci, wannan kabila sun fi wannan, yanzu yanda ake da ba haka za a zauna yanzu ba, kuma zai iya kawo rarrabuwar kai da makamantansu.
Ba haka ba ne. Harkan da zai cire ka ɗin mene? Akwai abin da zai cire ka, dole za ka fita ne ko neman ilimi ko kasuwanci. In kai kana tunanin kanka, ka san riban abin da ya sa ka fita. Ka gani, dole yanzu mu da muka zo, da daɗi da ba daɗi muna karatu. Muna karatu a nan Sudan, mun bar gida. To barin gida da muka yi muka zo Sudan, mun fara magana akan bambanci ƙabilanci da wariya.
Da wariya. Ya za a magance waɗannan matsaloli?
Magance waɗannan abun gaba ɗaya guda uku shine, mun zo nan makaranta ne gaba ɗaya na Afirka, ƙasashe 54. To makarantar kuma ya ƙunshi yarurruka daban-daban, ƙasa daban-daban, ƙasa ya kai 85 a cikin jami'a. To kai in kana ji da ƙabilanci a area ku, da ka zo makaranta ne a zagaye.
Kana da waɗanda suka fi ka.
Muna da wanda suka fi mu sosai.
Akwai al'ada.
Akwai al'adu daban-daban wanda kowane shekara ana yin shi a nan jami'an mu na al'adu ana yi. Bayan shi kuma in ka ce bambanci, za ka kalli halittar da baka taɓa gani ba a cikin jami'an nan. Za ka kalli mutum da kake ji wanda muke gani a Najeriya, ba mu da su asali a can da yawa kamar nan, wanda za mu ce gashi makarantar da muka haɗu da su.
Kuma babu kwata-kwata.
Babu. Bambanci mene? Bambanci shine launin fata.
Launi kenan, Mu ɗauki ɓangaranci.
To ɓangaranci kuma, to a ce misali muna da yawa akwai abin da Turawa suke kira seven continent in the world.
Wannan ya fito gabas, wannan ya fito yamma, wannan ya fito kudu.
To ɓangaranci bakwai na duniya. To su da yake guda bakwai ne na duniya, muna da gaba ɗaya na duniya na muna da su a jami'a.
Ɓangarancin mun haɗa.
To a manya yanayin zamantakewa da mu'amalar kake gani a nan, sannan kuma ya kake ganin tasirinsa a rayuwar yau da kullum?
Wallahi tasirin shi yana da yawa, ban san adadin shi ba. A zamanin nawa ban san irga shi da kai kare ba. Don sabida zama da su, ka je makaranta cikin kilashi ka fito ma, ka bar karatun wannan ma, zama da su kaɗai ma karatu ne. Don sabida kana fahimtar abu da yawa. Ka san fa wannan baya jin yarenka, shi ma san fa baya jin naka. Ka ga an aje maganan ƙabilanci, an aje maganan wariyanci, kuma an aje maganan bambanci.
Na'am, na
Ka gani? Eh, ɓangaranci duka kaga babu shi.
To yanzu misali a ce yau ka zama jagora, ya kamata ka shawo kan, ya kake tunanin shawo kan wannan matsalar a yankinka ko kuma a ƙasarka?
Kwarai da gaske abu ne mai sauƙi, tun da ni na riga da na san abin, isar musu saƙon ba komai ba ne. Sani shine mai wahala.
Hanyar zama da su ko kuma Za ka iya ganin, to ka ce yawan fita yakan wayar da kan jama'a da makamantansu.
Hanyar zama da su.
To kuma a ce ƙasa ko kuma jiha ko yanki tana da ƙabilu waɗanda sun fi biyar, duka za a kwashe su ne a kai su waje don su ilmantu ko su ƙaru da?
A'a, ba haka ba ne. Yadda ka fara magana yanzu, ka ce ai ni ɗaya na zo yanzu da nake magana a iya ko eriyan anguwanmu, ba iya garinmu ba. To ni ɗayan nan zan iya samun 10 ko 20 in sanar da su abin.
Amma ka san kuma Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma Hausa suka ce goran yaƙi kuma sai da gudunmuwa.
Eh, wannan haka ne, magana kalmar Bahaushe gaskiya ne, amma wannan ɗin magana saƙo ne. Yadda muka kawo muka je balliga anni walau aya. To ɗaya za a iya isarwa, saboda ƙabilanci abu ne mara kyau. Yadda Allah yake cewa wa tasamu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bayan haka kuma ni zan iya isar musu da sako. Akwai aya da Allah yake magana kan shi a cikin suratul Isra'i, yake cewa in kana so ka isar da magana mai kyau da kalami, ya zaka yi? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
To
Inda zan shawo kansu ba kan faɗa ba, a siyasance, a lumanance, lafza masu kyau da ya dace su kawar da abin.
su kawar da abin da suke tattare da shi. Don Malam Abdulrahman, ka ji bambanci ko kuma shi dan uwa abokin tattaunawa Muhammad Mustapha ko Mustapha Muhammad, yadda ya karkata akalarsa da kuma yadda yake tunanin cewa za a iya shawo matsalar, za a iya magance wannan matsalar ta wariya da kabilanci. A naka ɓangaren, irin abubuwan da suka haifar da wannan matsalar na ɗaya daga cikin sakaci da iyaye ko kuma maga'isan matasa suka yi har ta yaɗu kuma ta yi tasiri a cikin jama'a. Idan za a magance ta, ya ya kamata a bi don a magance ta? Sannan kuma za mu zo mu yi kallo na ɓangaren dokoki, kamar ya ya kamata a tsara don kawar da ire-iren waɗannan matsalolin.
A magance wannan, kamar yadda Malam Mustapha ya faɗa, abu ne mai sauƙi. Wani hanya mai sauƙi za a ba a magance shi. Saboda me? Mun san illan abin nan. Abin nan ya riga ya faru ba ɗaya ba biyu, ga irin illan da ya kawo, ga irin rashin zaman lafiya da abin da ya kawo mana. To ta hanyar da aka yi aka yaɗa shi, sai a biyo ta wannan hanya. Hanyar da aka hau ta nan za a sauka. Hanyar da aka yaɗa shi, sai a biyo ta wannan hanyar a warware shi, a dinga faɗakar da mutane fa illan wannan al'amarin, ga illan shi, ga abin da yake haifarwa, bai kawo wani ci gaba, ya kace ma illa ma ci baya yake kawo ma al'umma. Sai abu a faɗakar da su ta wannan hanyar cewa wannan abu in muka ci gaba da shi, ya kamata yanzu a ce abin da muka sami iyayenmu a kai, to fa wannan abin kuskure ne, ga abin da yake haifarwa. To yanzu ga hanyar za mu warware shi, mu fitar da kanmu a ciki, sai ya zama cewa a al'umma gaba ɗaya ta samu ci gaba. Amma matukan za a tafi a haka, to ko da fa za a samu ci gaba, za a samu wani nakasu, za a samu wani nakasu na rashin wannan kabilancin da ake yi a tsakani. Dan yana wannan al'umma tana da ci gaba irin nata, wannan tana ci gaba irin nata. Rashin zuwa a haɗu a yi abu wuri ɗaya, to sai kawo wannan al'umma tana da ilimi sai ta ɓoye ta hana wannan al'umma, wannan tana sai ta ɓoye ta hana wannan al'umma. Amma in duka muka aje kabilancin mu gefe, duka mu zo kwakwalon da muke da shi, kibiran da muke da shi, mu zo mu baje a wuri ɗaya, sai ga al'umma sun samu ci gaba. Abin da ake tunani inda ake yi game an samu ma'ana ci gaba a inda aka tsaya, sai ga al'umma sun zo ma'ana ci gaba ya yalwanta a cikin su, sai an samu sanayya a tsakani. Sai ga mai duk wani tashin hankali da ke faruwa a tsakanin za ga mai ko da ba a cire shi duka ba, za a samu raguwan shi.
To amma tun da ka yi magana irin a zo a zauna domin baje kowa fasaha da baiwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ma kowa ta hanyar da za a magance waɗannan matsalolin da makamantansu.
Amma za mu so mu duba ɓangaren da ya shafi su kansu bambancin ra'ayi wanda yake haifar da wannan matsalar. Amma bari mu je mu karɓi wannan saƙon mu dawo, bayan mun dawo hutun takaitaccen lokaci sai mu ɗora. Masu kallon mu da sauraron mu, ku kasance tare da mu, za mu shakata mu dawo.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Shirin ƙaramin jari daga tasha mai
Kamar wannan harawa, gaskiya alhamdulillah, harawa a nan muke siyan ta.
Gaskiya ka gane, ina yaro lokacin ni irin introvert ne, mutum ne mai irin bana iya
Akwai wacce ake yi bugaggiya, ake ɗinka, ake ɗura ta a manyan buhu.
Shirin ƙaramin jari daga tasha mai albarka, wato tashar
Na shiga kasuwa, abin da ya kai ni na ɗan tsitsinta na samu ɗan tattara in
Yawanci duk a ƙauyukanmu ne na Kano. Dan ni tunda ma nake sai da wannan abar, sau ɗaya na taɓa fita Jigawa.
Kowa da kowa, Africa TV3.
Zamzam Islamic College, makaranta da ta dace da 'ya'yanku don samun ingantaccen ilimin addini da na zamani. Muna da ɓangaren pre-nursery, primary, secondary da Islamiyya. Akwai ɓangaren je ka dawo da na kwana, ga yanayin koyarwa daidai da zamani. Muna da ƙwararrun malamai da ma'aikata. Babban daraktan wannan makaranta shine Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. A yanzu haka muna ɗaukar sabbin ɗalibai ga waɗanda suke wajen Najeriya, kuma za ku iya kawo 'ya'yanku sai ku garzaya wannan makaranta don sama wa 'ya'yanku takardar shiga. Za ku iya zuwa cikin wannan makaranta ta adireshi number 544 Darmanawa Layout, 'Yar Akwa B, a ƙaramar hukumar Tarauni a jihar Kano. Za ku iya kira mu ta lambobin waya 08094560000 ko ta 08090872664, ko ku turo da rubutaccen saƙo ta email zamzamislamiccollege@gmail.com.
Dandalin matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa a Afirka TV 3.
Madalla masu kallon mu, da fatan za ku garzaya kuma ku kai naku sakonnin tallace-tallace a dukkanin sassa da za ku iya samun mu a wannan tasha tamu ta Africa TV, ko kuma ku kira lambobin da kuke mu'amala da suna harkokin yau da kullum. Ga waɗanda suka riske mu a yanzu, muna cikin shirin dandalin matasa ne wanda yake zuwa muku kai tsaye ta akwatunan talabijin ɗinku, kuma mun bakunci Abdulrahman Sani da kuma Mustapha Muhammad da muke tattaunawa akan matsala ta ɓangaranci ko kuma wariya ko kuma ƙabilanci da yake shafuwar matasa ko kuma ya addabi rayuwar matasa ta yau da kullum. Muna so mu san yaya matsalar take a yankunanku, sannan ya kuke kallon girman matsala a yankunanku, sannan waɗanne hanyoyi ya kamata a magance wannan matsala. Don haka za mu buɗe muku lambar wayar da za ku shigo kai tsaye yanzu a cikin wannan shiri ga waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba damar kira, sannan kuma mu ji tasu gudunmawa a cikin wannan shiri. Amma bari in koma zuwa ga bakin namu. A Malam Abdulrahman, kafin mu je hutun rabin lokaci, ka taɓa ɓangaren da kake ganin cewa ya kamata a ce an magance wannan matsalar, sannan kuma ka ba da shawara ko kuma kana ganin kai a ra'ayinka ya kamata a ce an zauna an yi zube ban ƙwarya, kowa ya kawo nazarinsa da tunaninsa don magance ire-iren waɗannan matsalolin. Amma baka ganin ta wani ɓangare guda ɗaya wani hanzari ba gudu ba, bambancin ra'ayi a lokacin ire-iren waɗannan tattaunawar suna haifar da matsala har a zo a tashi baran-baran, a zo a tashi ba daɗi? Kusan duk daga irin haka ne ake fara samun matsalar ɓangaranci.
To ayin aka ce ana so a fahimci juna, to fa aje ɓangaranci za a yi, ba aje ra'ayi za a yi. Kowa dole aje ra'ayin shi Ka aji naka in aji nawa, saboda mai maslaha muke so a samu. Ci gaban al'umma muke dubawa yanzu, ba ra'ayi na ake duba ba, naka za a duba ba. Da haka mai tun da muka ce muna so mu fahimci juna, a samu maslaha, a samu ci gaban al'umma, to fa dole ne ra'ayi na in aje shi, kai ma ka aje ra'ayinka, sai mu zo mu samu mu tsaya akan mai ra'ayin da shi ne Ra'ayin da zai kawo ci gaban al'umma shi za mu bi.
A zama abu ɗaya.
Saboda da ina kan ra'ayina, kana kan naka, yasa ba mu samu ci gaba ba. To yanzu aje nawa, ka aje naka, sai mu ɗauki mu ga wani ra'ayi ne zai kawo ci gaban al'umma, sai kowa ya zamanto muna kan wannan ra'ayin, sai zamanto saboda mai dan al'umma muke ba dan kaina nake ba dan kai kake ba, a ci gaban al'umma muke nema a nan.
To idan aka kau da ƙabilanci, akwai babban matsalar da take faruwa, ni ɗan yanki kaza ne, ni ko kuma ni ɗan zone kaza ne. Wannan matsala ita ma tana kawo matasa tarnaƙi kuma tana jagula musu lissafi a cikin al'amuransu. Bari in fara jefa tambayar nan zuwa ga Mustapha in ji me zai ce akan haka, sai mu dawo kanka.
Na'am.
Za ka ga da yawa matashi idan ana magana sai ka ji ya ce ni ɗan yankin kaza ne, ko kuma ni ɗan zone A ne ko zone B, ni kuma ɗan kaza ne, ni ɗan kaza ne. Gaskiya ba zai yiwu a kai musu kaza ba, ko kuma ba zai yiwu a yi musu kaza ba, mu ne kaza da makamantansu. Kaga yana ƙoƙarin nuna fifiko ga yankin shi. A nan me ya kamata a ce matashi mai hankali, mai kuma tunani, mai kishin ƙasarsa da yankin shi ya yi?
To, bismillah rahman rahim. Na fahimci tambayanka. To, abin da ya kamata dai matasa su yi, abin da zan ji hankalinsu da shi shine ba a cin gari dai ba ya sa ci shi da yaƙi ba sai da ɗan gari. Bayan haka, in ji Malam Bahaushe kenan, bayan haka kuma ba yadda za a yi a samu ci gaba sai da haɗin kai. To fa har in dai ana so a ci gaban nan, in ba haɗa kai ba, ba za ta taɓa ci gaba a rayuwa. Ko na me, ko na me ne. Kuma kuna son ci gaba a cikin sauƙi, a haɗa kai, a bar ɓangaranci, kuma a bar ƙabilanci da sauransu duka. Har in ana neman ci gaba sai an haɗa kai, ka zubar da kayan faɗa, tun da damun wancan abin duk duniya, ko constitution ne ko wani irin addini ne, nuna ɓangaranci da ƙabilanci ba inda aka ce yana da kyau duk duniya. To so saboda haka har in dai kana so kaga kai da kanka kana ci gaba, to ka aje ɓangaranci ko a gidan ku ne, balle kana neman ci gaban al'umma a garinka gaba ɗaya. To al'umma dubu. Misali, muna da manya 'yan siyasa wa'anda su shine na farko irin maganan zone kaza, zone kaza, ana iya samun damuwa. Maganan ka haka ne. Me dalili? Zone A, a ni ina zone B, a ni ina zone C, kaza kaza. Ana samu. Sai manya 'yan siyasa in su suna so sai su ce to tunda wannan ya ce kaza, wannan ko ɗan siyasa yana ba da misali zai ce in kuna so in yi muku kyauta, ku haɗa kanku ku yi group. To a nan aka samu group ma. Me yasa ne? A samu majmu'a, ku haɗa kanku, sai bakin kun ya zama ɗaya, za a gina muku makaranta ku samu ci gaba, ko kuma za a tona muku borehole na ruwa. Ka gani? Ko kuma za a tallafa muku da taki na noma, ko kuma bakin ko kuma ilimi
ko kuma ilimi, a fitar da ku, ko a yi muku makaranta.
Abubuwa da dama.
To amma ya za a samu irin wannan haɗin kan?
To haɗin kan nan abin da ya kamata a same shi har yanzu shugabanni komai yana hannunsu. Su ai da kaga malamai, shugabanni.
Wato kamar traditional rulers za a iya cewa kenan, jagorori na gargajiya haka.
Yawwa, jagorori na gargajiya. In ƙauye ne muna da bulama, muna da masu anguwa, muna da hakimai. Ka je birni muna da su dai gaba ɗaya. Muna da senate, muna da governor, muna da deputy, da su sarakuna asali tushen su yana can.
Nan ai muna magana akan mu matasan haka, gundarin matasa gama gari, individual haka na cikin.
Na in dai individual haka matasa, to dole ne in kuna son ci gaba ɗin za ku haɗa kai ne, ku yi haƙuri duk yadda za ku yi. Abu mafi daɗi a gare ku shine haɗin kai. Kana gani kamar wancan ya koma shi ɓangaren shi, to in ka je kai ɗaya ɗin mene ba zai kyau ba. Wancan ba su wuce 30 ba, sun wuce sun tafi, sai gani abu ba zai musu kyau ba. Amma kuka zama da yawa ɗin, in kuka yi yawa to kuka haɗa kai, ci gaban da kuke so, ba wanda ba son ci gaba rayuwa. To ci gaban ba samu shi sai da haɗin kai. Ka bar bambanci kana zone A, ka bar bambanci kana zone B.
Ba zai taɓa zama haka ba. Dole ne ku yi haƙuri da abin da kuka tashi a kai. Wasu ɗin daman yadda Malam Abdullahi Barista ya faɗa haka ne. Wasu abubuwan ana samu ta wajen iyaye. To ta gun iyaye da ake samun mene? Na farko, uwa ita ne da komai tarbiyya na ɗa. Kyan shi yaro ya fara girma, yaro yana wajenki yana rarrafe, zai fara tafiya, zai yi wayo, a sashi nursery, ya primary, duka kina kallon shi, ke ne wanka, ki shafa mar mai, tun daga ne ya fara girma. To tarbiyyan ɗa yana gun uwa. Iyaye ne tun farko, mu matasa iya hakan. Iyaye ne ya kamata su fara. Hausa suka ce wai itace tun a ɗanye ake lankwasa shi.
Haka.
In ya bushe ba zai yi ba sai da ya karye.
Sai dai ya karye haka.
To tun da farko in dai iyaye, na koma ɓangaren mata kenan yanzu. Eh, na ɗan samu basira daga wajen mai gidana, eh, barista.
Na Ai da ba da kallon ka nake ce to yau an shiga kenan.
To ai to ai to mai gidana ne. To dole ne iyaye, itace tun a ɗanye Hausa suka ce ake lankwasa shi, in ya bushe ba zai yi ba sai dai karye. To iyaye wajibi ne a kansu, yara tun suna ƙanana kamata yayi su fara ba su tarbiyya, ba wai a'a maƙotanmu kaza akwai gaba kaza a tsakaninmu, a'a ko kuma 'yan asali muna gari kaza, gashi nan muna zone A an mayar da mu zone B ga dalilin abin da ya faru. Abin da ya wuce ya wuce.
Na'am.
Dole za a nemi ci gaba. Iyaye wannan abun wajibi ne a kansu, kuma mata. Saboda uba yana fita ne ya nemo ya kawo.
Na'am, to bari idan na koma zuwa ga wani ɓangare kaɗan da zai iya shafar doka da makamantansu. Abdurrahman, wani lokaci za ka ga wannan ɓangaren yakan harzuƙa rayuwar matashi ko kuma ya bashi haushi, sai ya ga cewa ya ƙirƙiri wannan matsala ta ƙabilanci da makamantansu. Wani lokaci za ka ga matashi ya je ya nemi biyan buƙatar fitar da takarda ko kuma yin wani abu da ya shafi ƙila ilimi, ko kuma ana buƙatar samun shaida daga mahukunta. Amma sai a nuna mishi cewa shi ɗan ɓangare kaza ne ko kuma shi ɗan yanki kaza ne. Shin amma tsari ma na dokar ƙasa ya tanadar da haka, ko su mutanen waɗannan yankin su suka ƙirƙiri wannan tsarin?
Na'am. To ka taɓa inda yake min ƙaiƙayi.
Na'am.
Ita doka, ba wani tsari na doka da ya tabbatar da ɓangaranci ko kuma ƙabilanci, babu shi.
A ƙasa Najeriya kenan.
A ƙasa gaba ɗaya, a duniya ma gaba ɗaya, ba ƙasa ba.
Na'am.
A duniya gaba ɗaya.
Eh.
Ka yi haƙuri zan ɗan mai da kai yauwa baya kaɗan.
Baya kaɗan. Eh, na'am.
Idan muka dawo duniya gaba ɗaya, akwai dokoki na haƙƙin ɗan adam na duniya.
Eh. Na'am.
Gaba ɗaya, ba ma na ƙasa ba, a duniya gaba ɗaya. To a dokoki na haƙƙin ɗan adam na duniya, to ba inda aka yadda aka ce ga inda mutum zai nuna ɓangaranci. A turance ana ce mishi ma'ana me, akwai abin da ake ce mai equity before the law ko kuma equality before the law. Ma'ana da Hausa kenan, ma'ana duk mutane a gaban doka ɗaya ne. Da turanci ana ce mishi mai annas sawasi amamal qanun. Duk mutane ɗaya ne a gaban doka.
Da Larabci kenan, eh.
Na'am, da Larabci kenan, ma'ana ba bambanci kenan.
Babu bambanci.
Ma'ana komai girman ka, ba a lura da girman ka, ba a lura da jinsin ka, ba a lura da kai mai kuɗi ne ka talaka, a'a, doka za ta yi aiki da kai a kanka.
Doka za ta hau kan mutum, eh.
Ma'ana to kenan me, kai haƙƙinka na ɗan adam, dokokin na haƙƙin ɗan adam, ma'ana ne bai ba da wani dama ba ka nuna bambanci cewa wannan yare na ne, a'a wannan ɗan ƙasa na ne, a'a wannan wuri ƙabila kaza ya fito, wuri kaza ya fito, a'a. Duk mutane ɗaya ne a gaban doka. Ma'ana duk lokacin da ka saɓa doka, doka fa rufe ido za ta yi ma hukunci ba tare da ka kalla kai wane ne ba, me matsayinka, a'a, ita doka kowa a gaban doka ɗaya yake, ba bambanci a wurin doka.
Na'am. A wurinta. Haka.
So ba wani tsari na doka sawa mataki na ƙasa ne, a'a matakin ne duniya gaba ɗaya da ba da dama ce a nuna bambanci tsakanin wannan fata ko kuma wannan ɗan arewa, ɗan kudu, wannan kaza, wannan kaza, a'a, duk mutane a gaban doka ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Ma'ana duk wanda ya taka doka, doka ita ma taka shi za ta yi.
Za ta taka shi.
Kawai wanda ya fi ne, wanda ya fi wani a wurin doka shine wanda ya bi doka.
Na'am.
Wanda ya fi wani a wurin doka shine wanda ya fita, wanda ya bi ta.
To amma matsalar da za a ce ba za a baka wannan ba sai ka koma wannan yankin, ko kuma ka je waje kaza can za ka samu wannan, alhalin cewa ga shi ɗin za ka samu.
Eh, to shi kuma wannan yana yawan mu duba mu gani shin tsarin da aka yi kowanne akwai zone ɗin shi, akwai inda ya kamata ka je, yana yiwuwa inda ka je a baka wannan abun ba ne ya kamata ka je a baka ba. Sai a ce ma a'a, ka je ga inda zone ɗin da kake ne ya kamata ka je a baka. Shi ɗan ƙasa na ƙwarai ba a san shi da wani ɓangaranci ba.
Na'am.
Kuma bai da kishi ce a'a ni wuri na kawai zone ɗina ya ci gaba. A'a, kai ɗan ƙasa na ƙwarai ma'ana Kishi kake ƙasan ka gaba ɗaya ta ci gaba, ba ɓangaren kaɗai ba. To yana yawa da aka ce ma aka je a wuri kaza ya kamata a baka, yana yawa me a'a tsari na dokoki, duk wanda ya fito nan zone din shi ya kamata ga inda ya kamata ya je ansa, wanda ya fito nan ga inda ya kamata ya je ansa. Amma shi dan ƙasa na ƙwarai bai nuna cewa ma'ana ya ga cewa shi burin shi zone din shi ci gaba, zone din can kada ya ci gaba, a'a.
To amma a kusan kamar tsari na doka ya nuna cewa dokar ƙasa Najeriya, idan aka haifi mutum a waje, to yana da haƙƙin da zai iya samun abubuwa da yawa na wannan yankin da makamantansu. Amma kuma hakan sai ka ga yakan ɗan ba ɗan ƙasa wahala da sauransu.
Tabbas, shi lokacin da aka ce mutum ɗan ƙasa ne, yana da haƙoƙa da ya kamata, ma'ana dole yana da haƙƙi a bashi na wannan wurin. Sama a haifan shi aka yi, a'a iyayen shi bayan ƙasa ba ne, zuwa suka yi ƙasan suka haife shi, to yana da haƙƙi wanda mai dole a bashi a wannan abu. Ko da ko yana yawa an hana shi, sai dai ma'ana mai shi wannan wanda haƙƙi ne akan shi ya bashi, ya toye mishi haƙƙin shi, amma yana da haƙƙi, dole ne a bashi wannan abu, bai kamata a toye mishi haƙƙin shi ba. Na shi na ɗan ƙasa na haifaffen wuri, an haife shi, dole ne a bashi, sai dai ma'ana shi wannan ya toye mishi haƙƙin shi, amma a ƙa'idance yana da haƙƙi, dole bai kamata ka danne.
Na'am, to bari in dawo wurin Malam Mustapha. Abu na kusa da na ƙarshe, duk da dai ga dukkan alamu tafiya ta matso. Ka fara magana akan matsalar tarbiyya da kuma yanayin mataki da ya kamata a ce iyaye sun bi domin riƙe 'ya'ya ko kuma ɗora su tafarki wanda yake na kirki ne. Amma kama ina ganin kana nema ka yi tuya ka manta da albasa. Su iyaye mazan da yake su ne kusan tsawatarwa da ladabtarwa take a hannunsu, a nan wane mataki suke iya takawa ko kuma daurin da suke takawa kan haka?
Na'am, wannan haka ne ƙwarai da gaske. To yadda aka fi sani daman da yake shi ɗa uba dai za a gani misali ko da yaushe za ga dai yaro in yana kuka, uwa dai komi ita ne. Shi fa uba ɗin shi in ya zauna a gida, shi ma ya ce zai sa yaro a gaba, to fa ba cefane a gida. To abin arabe ne. Uwa ita ne da gida, uba kuma dole zai nemo ya kawo.
Wato bai da ta cewa kenan a gida.
Yana da ta cewa. Zan zo kai.
Na'am.
To yana da ta cewa, to abin da zai ce na farko shine dole shi zai faɗa, shi ma da dokokin shin a cikin gida. Muddin shi yana tsawatarwa, ita kuma dole za ta isa. Amma kuma hakkin uwa ɗin ta wannan ɓangaren ya fi yawa. To shi yasa na yawaita magana ta ɓangaren uwa kenan. Uba ƙwarai da gaske yana da shi shi ma, amma na duba cewa akan shi uba ɗin mafi yawa baya yawan zama a gida. Lokacin shi kaɗan, mafi yawa iyaye maza su ba sa zama a gida. Daga ya je aikin ya dawo, to kuma ya ɗan yin na filfilin shi ko kuma ya yi wasu research nashi, kuma ya gaji sai kwanciya. Yara da safe za shi bayan ya fita, iyaye komai su suna tare. Yara za su je makaranta da ita a ciki. Inda za su je, uba shi ya fita can waje yana wajen aiki, ko in ɗan kasuwa ne yana kasuwa misali. Uwa kullum tana gida. A kashi 100 uba zai ɗauki 15, uwa za ta ɗauki 75. Kullum uwa tana gida, in ba abu bai yaro ita ba za ta fita ba. To misali yanzu ita ɗin ɗa zai fita waje tun yana ƙarami, a an yi faɗa kaza an kawo, ita ne fa alƙali. Sauran yara za su zo kamar 10 ko 7. A Ibrahim ya daki Musa, a kaza kaza, waye ba shi da gaskiya? To uwa tun a nan ita ne fa alƙali. Da ɗan wancan makwatan da kuma ɗan nata. Za ta ce to daga yau kar ka ƙara, ba na son irin wannan abu. To tun daga nan fa in ba fara ba, wannan itace ɗanyen fa har yanzu in dai Yawwa, bai tankwasu ba.
Bai tankwasu ba. Na'am. To ina ga bari in koma zuwa ga Abdulrahman. Daga ƙarshe wani kira za ka ko kuma wani hasashe kake da shi na ganin cewa wannan matsalolin sun kau, ko kuma kiran da za ka yi domin ganin cewa an kawar da ire-iren waɗannan matsalolin ta ɓangaren maza da kuma mata?
To abu na ƙarshe, kiran da ya kamata zan yi ga samari 'yan uwana shine, maza da mata, shine ya kamata a yanzu zamanin da muke ciki mu farga, in ma bacci muke mu tashi.
Duk wani abu na bangaranci da wani bangaranci da kabilanci mu aje shi a gefe, mu zo yanzu mu fuskanci ci gaban ƙasa. Ya kamata ci gaban al'umma muke nema. So kuma ya kamata duk wani bangaranci mu aje shi a gefe, mu ga wani abubuwa za su kawo mana ci gaba a cikin al'ummar da muke rayuwa, wani abubuwa za su kawo mana mu samu inda muke, mu ga cewa mun ƙara tafiya, mun samu cin nasara akan shi. Ma'ana kuma ya kamata mu tashi tsaye wurin karatu, don duk muna da karatu bai yiwa duk wani ɓangaren kabilanci da wasu abu duk za mu aje su a gefe saboda mu fuskanci ci gaba na rayuwa. Yanzu duniya an ci gaba, ya kamata tunanin da muke da shi da a'a mu aje shi a gefe, mu zo kawai mu ci gaba. Kuma a matsayin ka na ɗan ƙasa ya kamata ka san dokokin ƙasanka. Dan ina san dokokin ƙasa na bani za a wani zo ya tauye min haƙƙina in yi shirin ƙyale shi? A'a, zan ce haƙƙina ne fa kaza, dole ka bani haƙƙina.
Wannan haka yake. To muna godiya sosai da wannan gudunmawar da aka ba mu. Masu kallon mu da sauraron mu, laifin daɗi karewa, a nan za mu naɗe muku tabarma wannan shiri na Dandalin Matasa. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka domin ganin shirin ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, tun daga masu ɗaukar hoto da masu ba da umarni da ma jami'in da ya kula muna da ɓangaren sauti, sai kuma baƙin namu Abdulrahman Sani da Muhammad Mustapha da muka kasance tare da su. Ni da na jagoranci gabatar da shirin, Hussein Bashir Ahmad, nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saduwa alkhairi.
Dandalin Matasa, shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasarsu a ɓangaren rayuwa. Dandalin Matasa, shiri don matsaloli.